شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير. وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير. فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير. إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mu wannan wuri, wannan majalisi a nan anguwar Rogo, birnin Sokoto, inda muke haɗuwa domin karanta Alkur'ani mai girma da fassarawa gwargwadon fahimta, tafsirin watan Ramadan. Muna fatan Allah shi ƙara azurta mu da kyakkyawar fahimta da bayani bisa ga ikhlasi, ya azurta mu da aiki da mun da muke saurarawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaki duk mai taimakon wannan aiki na da'awa a ko'ina, ya sanya cikin mizani. Muna cikin Suratul Ahqaf, mun kwana aya ta 4, za mu tashi aya ta 6 insha Allah. Wa man adallu mimman yad'u min dunillah.
ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة، من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون.
Allah subhanahu wa ta'ala ayoyin da suka gabana ya bayyana mana matsayinsa, shine mahaliccin sammai da ƙasai, shine kuma ya cancanta ya wajaba kowa ya bauta mashi. Sai yake magana akan waɗanda ke bauta ma waninsa wanda ba su da hujja. Ya ce wa man adallu, wane ne ya bata, mimman yad'u min dunillah, kamar wanda yake bauta ma wani Allah. Babu wanda ya kai mushriki bata. Batattu suna da yawa, don wani bacewarsa ba shirka yake yi ba, bid'a yake yi. Wani bacewarsa aikin sabo yake yi cikin kaba'iruz zunub. To don haka dukkan su ba su kai mai shirka ba. Wanda ya tsaye da wani abu yana bauta mishi ba Allah ba, ya fi kowa bacewa a doron duniya. Laihin shi ya na kowa girma, shi yasa shi in ya shiga wata bai hitowa. Allah ya kare mu. Man la yastajibu lahu, wanda ke bauta ma wani Allah wanda bai ansa mai ko ya kira shi ko ya nemi taimako gare shi, ba abin da zai iya yi mashi, bai ma san yana yi ba. Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a Suratul Araf, Innal ladzina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum.
إن الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم فادعوهم فليستجيبوا لكم إن كنتم صادقين.
Allah ya ce duk wannan abubuwa da kuke bauta banda Allah, su ma bayi ne irin ku, halittansu aka yi. Wani ma dutse ne aka ɗibo aka haɗa, wani kuma icce ne aka saro aka sassaƙe aka yi baki da kunnuwa da sauransu, wani kuma dabba ne ake bauta ma bai san ma ana yi ba. Ga sunan dai. Wani kuma ya riga ya mutu, in mai hankalin ne, mutum ne, ana bauta mishi da sunan waliyi ne ko da sunan menene, ya ma mutu, shi bai kare kanshi ba daga mutuwa, ana bauta mishi bai ma san ana yi ba. Don haka Allah ya ce fada'uhum falyastajibu lakum in kuntum sadiqin. Ku kira su an samu ku in suna da gaskiya, ko in kuna da gaskiya ga cewa su sun cancanci a bauta musu. To a nan sai ya ce wahum an du'aihim gafilun. Su wayannan da ake bauta ma, game da bautar da ake musu rab kanannu ne, ba su da fahimtar da za su fahimci wani abu. Don haka kenan mai bautarsu ya bauta ma banza, wanda abin da yake bauta ma bai san da shi ba, bai san ana yi ba. Allah shi kare mu. Na'am.
وإذا حشر الناس كانوا لهم أعداء وكانوا بعبادتهم كافرين.
Wa idza hushira nas, kuma idan aka tara mutane, aka tada su ranar tashin kiyama, aka hada su ga masu bauta ga wanda ake bauta ma din, kowane kalan abin bauta ne, kanu lahum a'da'a, sai su kasance makiya gare su, sai su kasance musu makiya, su ce mu ba ruwanmu. Idan mala'iku ne Allah zai tambaye su, wayannan ku suke bauta ma? Sai su ce a'a, wallahi ba ruwanmu. Dan mala'iku ba su yarda da abota musu ba. Idan wasu manyan mutane ne da ake gani makusanta ga Allah, wayanda ba su yarda a bauta musu ba, kamar annabawa irin su Annabi Isa alaihi salatu wassalam, da wayansu suka makalkale mai suna ta bauta mai, suna ta kiran shi, suna neman agajin shi, wanda shi bai san da wannan ba, shi ma zai barranta da su, ba ruwan shi. Ko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da wayansu yanzu haka za ga suna kiran sunan shi suna neman agajin shi, kamar wanda ya ce ya kakan Husaini kama wuyan hannuna, ko wanda ke cewa ya Muhammadu ka kula da ni, a cikin masoya ka sa da ni. Wannan duk ba aikin Annabi ba ne, aikin Allah ne, shi ke kulawa da kowa, shi ke sa ka cikin masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam ko masoya Allah. Duk wannan manzo Allah ya riga ya bayani shi, akwai hadisai da yawa, ya ce la taqaruni kama ataratin nasara Isa ibn Maryam wa qulu abdullahi wa rasuluhu. Manzo Allah ya ce kada ku yi mini yabo wanda ya wuce gona da iri, kamar yadda nasara suka yi ma Annabi Isa. Ku manni abdullahi wa rasuluhu, kada ku kai ni inda ban kai ba ga matsayin Allah. Wannan manzo Allah ya yanke hujja da dukkan masu wannan. Tun daga nan ya baranta gare su, bai tare da su. Balle an je lahira aka ce kai kace, wallahi sai ce ba ruwan shi. To wanda kuma suka yadda a yi musu, su ma kansu za su ce wallahi ba su yi ba, za su ce wallahi mu ba mu yadda da abota musu ba, ba abota muna ba. Za su karyata su ranar tashin kiyama. Duk Alkur'ani ya faɗi wannan. Saboda haka babu wanda yake mashiririci mara aikin yi kamar mai shirka. Nan dai duniya ba ta da albarka, ba ta da wata riba, sai dai shaidan ya yi ta tura mutum yana nuna mishi kamar shirkan nan ke kawo mishi abubuwa, alhali rabon shi ne da Allah ya bashi yake ci. In kuma ya yi amfani da aljannu don ya samu biyan buƙata, da shi da su suka shirya yana musu bauta suna yi mishi, ran nan su ma za su bijire masu. Istabarra allazina tubi'u.
تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب. وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة
Kaga daga cikin ayoyin da suka nuna yadda za a yi kenan. Iz tabarra'a allazina tubi'u, lokacin da wayanda aka bi su aka bauta musu kuma bayan Allah suka barranta, min allazina taba'u, daga wayanda suka bi su, suka ce ba ruwanmu da ku, ba ruwanmu da ku, kamar yadda ya ce a suratul Yunus, ma kuntum iyana ta'budun, sai su ce mu ba ku bauta muna ba, ba ruwanmu. To saboda haka wa qala allazina taba'u, a nan sai wayannan da suka bi wayansu abin bauta ko abin biya ba akan shari'a ba, za su ce lau anna lana karratan, za su yi nadama inda za a samu koma duniya, fa natabarra'a minhum, sai mu yi baran-baran da su a can, a gyaro ta can, kama tabarra'u minna, kamar yadda suka yi baran-baran da mu a nan. Kai, ina ma da za a koma? To ba za a koma ba. Tun yanzu za ka gyara, ka saki kowa ka kama Allah subhanahu wa ta'ala. Ka saki kowa, ma'ana kakka yadda ka makale ma kowa, kana neman agaji gare shi, kana neman arziki gare shi, kana neman haihuwa gare shi, kana neman tsira gare shi, in ba Allah ba ne. In ba haka ba, in kun je lahira, wallahi ba abin da zai magance maka, sai dai kai ta nadama banza. Allah ya ce kazalika yurihimullahu a'malahum hasaratin alaihim, haka Allah yake nuna musu ayyukansu abin nadama a gare su, bakin ciki kawai za su yi. Don haka Allah shi kare mu daga shirka. Wa ma hum bi kharijina minan nar, kun ba za su hita daga cikin wuta ba. To shine yake cewa a nan, wa idza hushira nas, idan aka tara mutane da masu bauta da wanda ake bauta ma, kanu, su wanda ake bauta ma za su kasance lahum, ga masu bautar tasu, a ada'an, sai su kasance musu makiya ne na musamman. Wa kanu bi ibadatihim kafirin, kuma sai su kasance masu kafirce ma bautar da aka yi musu, sun butulce masu. Don haka ko wanda ya yarda a bauta mishi, in aka je wurin Allah ba zai yarda shi ya ce a bauta mishi ba. Wallahi sai dai ku yi ta tsine ma juna. Allah shi kare mu. Na'am.
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للحق لما جاءهم، قال الذين كفروا للحق لما جاءهم هذا سحر مبين.
Wa iza tutla alaihim ayatuna, kuma idan aka karanta musu ayoyin mu, inji Allah subhanahu wa ta'ala, ma'ana su masu shirka a nan duniya wanda ba su shirya suka tuba ba, idan aka karanto musu ayoyin Allah kamar irin ayoyin da muka karanto mu wanda ke nuna halin da za a kasance gobe, qala allazina kafaru, sai kafiran su ce, lil haqq, ga gaskiyan nan da aka kira su da ita na tauhidi, kadaita Allah da barin shirka, sai su ce hadha sihrun, wannan sihiri ne, mubin, mabayyani. Duk abin da aka nuna musu sai su ce ai sihiri ne, ma'ana ana ɗauka hankalinsu ne, ana raba su da abin da suke yi, suna ganin shine daidai. Wannan da aka kawo na daidai wai shine sihiri, ba haƙiƙa ba ne, ba tabbataccen abu ba ne. Saboda mi? Saboda rashin rabo da suke cikinsa. Allah shi kare mu. Na'am.
أم يقولون افتراه قل إن افتريته فلا تملكون لي من الله شيئا هو أعلم بما تفيضون فيه كفى به شهيدا بيني وبينكم وهو الغفور الرحيم.
Allah ya ce am yaquluna iftara, ko suna cewa annabi shi ya ƙago Qur'ani. Haka suke cewa, suka ce bal iftarahu bal huwa kadhibun, haka ma suka ce mishi gaba ɗaya. Suka ce ma wai shi ya ƙago Qur'ani, suka ce mishi maƙaryaci. Subhanallah. Saboda haka duka wannan abin da suka saba ne. To Allah ya ce kulka ce musu in iftaraituhu, idan ni na ƙago Qur'ani din daga ra'ayina, fala tamlikuna li min Allah shay'an, ku ba za ku iya kare ni da komi a wurin Allah ba. Idan Allah ya tashi kama ni, ai ba za ku iya kare ni ba. Kenan in ne na kago ne ma Allah ƙarya, ni na jawo maka yana musibar da ba mai iya kare ni.
An fahimta ko? Huwa a'lamu bima tufiduna fi. Allah shine mafi sani ga abin da kuke kutsawa a gare shi na ƙaryatawa da yi ma Allah girman kai da kuke yi. Maimakon ku karɓi wahayin da ya turo ni da shi, sai kuna ƙaryatawa, kuna cewa ni na ƙago. To wannan Allah subhanahu wa ta'ala yake ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masu, in har ya yi ma Allah ƙarya, ya jawo ma kansa bala'in da ba mai iya kare shi. Aiko bai kamata ya jawo ma kanshi ba. Huwa a'lam bima tufiduna fi, kafa bihi shahidan. Allah ya isa mai shaida game da shi wannan littafi cewa daga wurin shi ne. Yanzu wannan magana fa Allah ne ke gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka san Allah ya fi kowa haƙuri, ya fi kowa juriya, ya aiko manzo da saƙo, saƙo na gaskiya, abinda zai amfani bayi in suka karɓa. Sun ce ƙarya ne, shi ya ƙago shi. Ka ji usulubin da ya biyo musu, yana cewa a gaya musu in har ƙago shi ya yi, ya yi laihi wanda ya tashi kama shi ba mai iya kare shi. Ana nuna musu a hankalce yadda za su fahimci abin su yi imani. Kaga kenan ba maganan hushi. Akwai hushi cikin wannan maganan? Lallashi ne ake yi, lallashin su ake yi su fahimta, su fahimci wannan magana daga Allah ne. Ku sani fa, shi ma kanshi Annabi ta kanshi yake yi, shi ma bai son yi ma Allah ƙarya. Shi ma in yayi ƙaryan zai shiga wani hali, in ya shiga wani hali ba mai iya kare shi. Shi ne yake cewa walau taqawwala alaina.
ولو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه الوتين فما منكم من أحد عنه حاجزين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, inda Annabi ya kago muna wata cikin maganganu wanda ba mu faɗa ba, ya ce mu muka faɗa alhali ba mu ce ba, ya yi muna shishigi ya faɗi haka, la akhadna minhu bil yamin, da mun kama shi da hannun dama, thumma laqada'na minhu alwatin, sannan da mun tsinke mai jijiyar wuya ya mutu nan take. Don haka duk Allah yana nuna cewa Annabi bai da wani abu illa isar da sako. A wani wuri can suratul Hud da yake cewa qul in iftaraituhu fa alayya.
يقولون افترى. قل فأتوا بعشر سور مثله مفتريات وادعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين.
Allah subhanahu wataala ce am yaquluna iftara, ko suna cewa Annabi shi ya kago Qur'ani? Qul, ka ce musu, fa'atu.
قل إن افتريته فعلي إجرامي وأنا بريء مما تجرمون.
Eh, ayoyin duka akwai su a cikin sura din. Yanzu ka koma can farko farko ne, to saboda haka bari mu gama da ita sai mu koma ga waccan. Eh, qul fa'atu bi ashri suwarin mislihi, ka ce ku zo da surori 10. Ba kun ce Annabi ya kago ba? To ku kawo wasu sura 10 irin na Qur'ani, ko irin daga alamtar kaifa zuwa Nas. Da Allah ba a sassauta musu ba, muftarayatin kuma na ƙaryan, amma wasu zo daidai da tsarin Qur'ani, su ba da labari kuma a cimma gaskiya ne, kuma labarin da ba wanda ya sani cikin zamaninsu. Ka wane su? Wada'u man istada'tum min dunillah, kuma an ba ku dama ku kira, ku gayyato duk wanda kuke ganin zai kama muku a shirya sura 10, ku kawo, ku je ku nemi taimako. Ba su iya ba.
فإن لم يستجيبوا لكم فاعلموا أنما أنزل بعلم الله وأن لا إله إلا هو فهل أنتم مسلمون؟
To Allah ya ce fa in lam yastajibu lakum, idan ba su ba da ansa ba, ba su iya kawowa ba, ba su ko iya kawowa ba, har sura ɗaya an ce su kawo, ba su iya kawowa ba, fa'alamu, to ku sani, annama unzila bi ilmi Allah, cewa wannan Qur'ani da ilimin Allah aka saukar da shi, ba ƙarya ba ne, gaskiya ne. Allah mun yi imani Qur'ani gaskiya ne. Don haka fa hal antum muslimun, shin ko za ku musulunta?
Yanzu an bi su a hankali, an yi musu iqamatul hujja. Duka wannan lallashi da bi da usulubi mai hikima dan a ganar da su, ana son a tsayar da hujja ne. Dan shi Allah bai son ya azabtar da bawa ba tare da ya gane ba. Ya haison sai ka gane ka ƙi yadda, to shi kenan sai a yanke ma hukunci. An fahimta ko? Allah ya sauka. To in ka je can gaba inda shi Annabi Hud yake magana da mutanen shi, nan ne yawancin magana.
قولوا افتراه. قل إن افتريته فعلي إجرامي وأنا بريء مما تجرمون.
Ya ce ko suna cewa kagowa ya yi, ka ce musu to in iftaraituhu, idan har na kago Qur'ani ba Allah ba, mutum ya kago magana ya ce Allah ya aiko shi, bai aiko shi ba, menene? Laifi ne. An fahimta ko? Laifi ne mai girma. To ya ce wannan nauyin ku bani da abina, ku kuma a aiko ne in faɗa muku ku ƙi yadda, menene? Laifi ne mai girma yana kanku. Don haka laihina na gare ni in na yi ma Allah ƙarya, ku kuma laihinku na kanku idan kun ƙaryata abin da Allah ya aiko. Yanzu wane ne aka bari cikin matsala? Su aka bari cikin matsala, domin shi ba ƙarya yi ma Allah ba, shi gaskiya ne Allah ya aiko shi kuma ya faɗa musu. In sun yi imani su zuwa ga dama su ci amfanin abin, idan ba su yi imani ba to suke cikin nasu laifi. Wa ana bari'un mimma tujrimun. To Allah ya kare mu daga laifinsu. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya ce wa iza tutla alaihim ayatuna bayyinatin qala allazina kafaru lil haqqi lamma ja'ahum hadha sihrun mubin am yaquluna iftara qul in iftaraituhu fala tamlikuna li min Allahi shay'a huwa a'lamu bima tufiduna bi fi. Allah shine mafi sanin abin da kuke kutsawa, kuna ƙarfin hali na ƙaryata abin da ba ku da ilimi akan shi. Kafa bihi shahidan baini wa bainakum. Allah ya isa ya zama mai shaida tsakanina da ku. Allah ya shaida ya san shi annabi gaskiya ya faɗa, ya shaida ya san cewa su kuma suke akan ƙarya, amma duk da haka sai ce mu bari Allah shi an mai shaida tsakaninmu da ku. Kafa bihi shahidan baini wa bainakum wa huwa al-ghafurur rahim. Kuma shi Allah nan mai gafara ne mai rahama. Ai ko wannan lallashin ma rahama ce. Kaga kuma bayan ya ce Allah shine mai shaida, wane ne cikin mu yayi ma Allah ƙarya, ni ne ko ku? Sai kuma ya faɗi sunayen Allah. Allah mai gafara ne mai jin kai, kamar yana kiran su ga su tuba. An fahimta ko? Su tuba su dawo su gasgata wannan saƙon don su samu gafaran Allah, su tuba su karɓi wannan saƙon don su dace da rahamar Allah. Kaga kenan wa iyakan nuna soyayya kenan ga wanda ake da'awa gare shi, almada'u. Wa haka ake son mai da'awa yana magana da wanda bai yarda da abin da yake faɗi na gaskiya ba, yana ta ƙara tallata mishi da usulubi mai kyau, yana ta ƙara ƙoƙarin jawo shi ya gyara, yana nuna mishi muhimmancin tuba da falalan tuba da falalan karɓan gaskiya, dan da ya hisin wannan da yake magana da shi ya gyara dan ya samu rahamar Allah. Ba wai kawai fata yake yi ya wuce kawai fa man sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur. Wannan magana ce ta Allah. Amma kai da aka sa ka shiga cikin harakan da'awa, kai maganan ka so kake a yi mi a yi imanin, baka son, baka da wani zaɓi illa so kake a yi imani. Saboda haka za ka yi iyakar ƙoƙarinka, za ka yi iyakar hikima ga wanda kake gaya ma gaskiya ya gane. Kana ta damuwa dan dai ya fahimci kana son shi ne. Wanda kake ma da'awa shi ne ake ce ma almada'u, wato abokin tafiyanka ne, masoyinka ne. Shi yasa kake ganin annabawa duk da ƙiyayyar da mutanen suke musu, wani ma a buge shi amma ya tashi kamar Annabi Nuhu sai ce ya ƙaumi, ya ku mutane na. Ga su sun buge shi, sun zage shi, sun walakanta shi, amma duk da haka yana ciran su ya ƙaumi, ya ƙaumi, ya ku mutane na. Ko ba haka yake cewa ba? Laqad
قال يا قوم إني لكم نذير
mubin. Ka duba.
الله واتقوه وأطيعون.
Ka duba, Allah ya kira su, ya ce ya kira shi an anzir qaumaka, ka yau mutanenka. Mutanen ba su imani ba, amma Allah ya kira su mutanen shi saboda mutanen shi ne har yanzu. Kuma shi kuma ya ce mi qala ya qaumi, ma'ana ya qaumi ne aka yi hasbi ya ulle Mukhadab, ya ku mutane na. Saboda haka duk lalacewa mutanenka da shirka ko bid'a ko kaba'ir, kakka ɗauka ba mutanenka ba ne. A matsayinka na mai musu da'awa, ka riƙa jawo su ga jikinka, kana cewa ya ku mutanenmu, bai kamata muna yin haka ba. An fahimta ko? Wannan usulubi ne mai kyau, Allah ya taimake mu. Saboda haka Allah ya ce wa huwal ghafurur rahim. Sai Allah ya ce ni.
قل ما كنت بدعا من الرسل وما أدري ما يفعل بي ولا بكم إن أتبع إلا ما يوحى إلي وما أنا إلا نذير مبين.
Allah ya ce kulka ce musu ma kuntu bid'an minar rusul, ban zan farkon manzanni ba, ba ni ne farkon wanda ya fara zuwa da irin wannan sako ba. Ba sun ce shi ya kago Qur'ani ba? To sai yake ce musu, ka gaya musu ba ni ne farkon wanda ya zo da manzanci ba. Inda shi ya fara zuwa sai a ce ba a taba jin wani ya ce Allah ya aiko shi ba, ko ba haka ba? Tunda ko shi ya fara cewa kenan ƙarya yake ma Allah. To sai yake faɗakar da su, ku duba ku binciki tarihi, an taɓa yin manzanni kahin ni. Haka Allah ya faɗa cikin suratul Nisa ko, wa ma Muhammadun illa rasulun.
وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل.
Allah ya ce wa ma Muhammadun illa rasulun, Muhammadu ba kowa ba ne illa manzo ne, manzanci ne ya zo da shi, bai da laihi, Allah ne ya zaɓe shi ya aiko shi. Qad khalat min qablihi rusul, kuma wasu manzanni sun wuce kahin shi da yawa, suna da yawa wanda suka wuce. To jama'a, me ya laihin shi dan ya ce Allah ya aiko shi? Bai da laihi. Saboda haka a nan sai ya ce kulka ce ma kuntu bid'an min ar-rusul, banzan farko wanda ya fara kago manzanci wanda za a ce ya kago shi. Sai ya kira kalman bid'an. Dama bid'a ta taso ne daga mi? Daga kago abin da yake babu shi asali. Mutum ya kago wata ibada wadda ba a riga shi gare ta ba, wato babu wahayin Allah ciki, shi ya kago ta ya ce za a samu lada. Wannan a wajen luga kenan haka take. To saboda haka nan kalmar bid'an, ban zan farko ba wanda za a ce ni na kago manzanci ba wanda ya fara. A'a, akwai manzanni da suka wuce kabani na. Sai ce wa ma adari ma yuf'alu bi wala bikum, kuma ban san abin da za a aikata gare ni ko gare ku ba. Na'am, a nan Allah ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya kore ma kansa sanin me za a yi nan gaba, ya kore ma kanshi sanin gaibu kenan ko? Ya kore ma kansa sanin gaibu, ya nuna musu cewa shi ma kanshi bai san me za a yi gobe ba, sai abin da Allah ya sanar da shi. To ma adari ma yaf'alu bi wala bikum, malamai sun kawo bayani kamar kashi biyu. Ma abu na farko, ma adari ma yaf'alu bi wala bikum, ban san abin da za a yi da ni ko ku ba, abin da ya fuskanci rayuwar mu ta gaba ba. Wannan da'awa da Allah ya aiko ni, ina kiran ku kuna ƙaryatawa, ban san yadda za mu ƙare ba kenan. An fahimta ko? Shin za ku yi imani ko za ku ci gaba da ƙaryatawa? Annabi ya sani? Bai sani ba. In akwai wanda zai imani cikin su, wane ne? A halin da yake cikin maganan nan bai san waye cikin su zai musulunta ba, waye ba zai musulunta ba. Dan akwai wanda ma har ya musu addu'a ko, kamar yadda ya ce Allah ka taimaki addini da ɗayan Umar guda biyu, wato Abu Jahal ko Umar ɗan Khattab. To saboda haka sai Allah ya karɓi addu'an ga Umar ɗan Khattab. Ka ko da yake addu'a cikin su bai san waye zai musulunta ba, sai Allah ya karɓa wancan sai musulunta. Abu Jahal ya ci gaba da zama ɗan adawa ga wannan da'awa da aka aiko shi da ita, har ta kai ya kira shi fir'aunu hadhihi al-umma, shine fir'auna na wannan al'umma. Kaga kenan bai san yadda za a yi kare da su ba. Haka ko aka yi ta tafiya, aka yi ta tafiya, har akwai lokacin da ya yi wata magana, ya ce kaifa yuflihu qauman da shajju wajha nabihim a wurin yaƙin Uhud. Ya ce ya za a yi mutane su samu rahama sun fasa fuskar annabin su jini na zuba, wa huwa yad'uhum ila Allah, alhali yana kiransu zuwa ga Allah. Sai Allah ya ce mishi laysa laka min al-amri shay.
ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون.
Ya ce masa laysa laka min al-amri shay'un, babu al'amarin da ke hannunka na hukuncin mutanen nan da kake musu da'awa. Aw yu'azzibuhum ko Ko aw yatubu Allah aw yatubu alaihim, ko laysa laka min al-amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun. Ko Allah ya yahe musu ko kuma ya azabtar da su, sun dai zalunci. Wato da aka je yaƙin Uhud suka ji masa ciwo, suka fasa mai fuska, goshi ya zuba jini ta zuba, suka karya mishi haƙorin gaba, suka fasa mishi kai, jini har ya cika takalmi, ransa ya ɓaci, har ya ce ya za a yi mutanen nan su samu rahama har sai ma annabin su haka, saboda kawai yana kiransu zuwa ga Allah. Sai Allah ya ce mishi a ba wannan maganan, babu ruwanka, kakka yanke musu hukunci kenan ko? Wato kada yanke hukunci ce ba za su samu rahama Allah ba. Allah yake nuna masa cewa al'amarin na hannun Allah. Aiko kaga an samu canji, inda Allah ya bashi da wannan magana ya tabbatar da ba za su samu rabo ba. Da irin su Ikrimatu bin Abi Jahal, irin su Khalid bin Walid, irin su shugaban tawagar yaƙin ba Abu Sufyan, duk da sun tafi wuta. Ashe cikinsu da suka yi wannan bala'in akwai masu rabo wurin Allah, shi yasa sai aka dakatar da shi ga wannan magana. Kaga dai kenan wa ma adari ma yuf'alu bi wala bikum. A wannan ma'ana ta fito cewa shi annabi bai san meye ƙarshen al'amarin su ba. Wannan kenan a nan duniya kenan. Daga baya ko wasu suka musulunta suka kyautata addini. Khalid bin Walid har ya zama Saifullahi al-Masalul, babban komanda da aka yi gwagwarmaya da shi, duk yaƙin da ya jagoranta sai da aka ci nasara. Ikrimatu bin Abi Jahal shi ma ya zo ya zama babban komanda a cikin musulunci, wanda Khalid kuma kaga ya musulunta lokacin da shekara ta 10 da aka zo fatahu Makka. Abu Sufyan ma sai da aka zo shekara ta 10 ya musulunta. Amma yaƙin Uhud shine kwamandan kafirai da ya yi dubara da aka ci musulmi da yaƙi. Don haka kenan wa ma adari ma yaf'alu bi wala bikum a nan duniya ne, amma ya aka ce lahira ne, annabi ya san matsayin shi, Allah ya sanar da shi cewa shi dan aljanna ne. Domin duk annabawan da Allah ya aiko me matsayin su? Duka yan aljanna ne. Ba a taba samun wani annabin da aka aiko shi bai san makomar shi ba. Da an ce mutum ya zama annabi, dama Allah ya zaɓe shi. To a wannan fasara al-Imam Ibn Jarir, Imamul Mufassirin, ita ce rinjayar. Haka nan Al-Hafiz Ibn Kasir shi ma ya ce ai wannan fasarar ma ba wadda ya kamata a ɗauka in ba ita ba. Domin akwai masu ɗaukar wa ma adari ma yuf'alu bi wala bikum fasara ta biyu, cewa ko lahira annabi bai san matsayin shi ba. Shi da ya zo da manzancin da su da ke kareta shi bai san matsayin kowa cikinsu ba. Yana yiwa? Ya ga bai yiwa. Yawwa, to ko da an ɗauki wannan fasarar sai dai a ɗauke ta babin tawadu'i ne. Wato shi ba zai yanke musu hukuncin za su je wuta ba, ba zai yanke ma kansa hukunci shi ɗan aljanna ba ne, sai dai abin da Allah ya yi. To duk da haka dai wannan fasarar ba ta da ƙarfi, waccan insha Allah ita ce mafi ƙarfi. Sannan Hafiz Ibn Kasir ya kawo wani hadisi wanda Imam Bukhari ya ruwaito shi, Imam Muslim bai ruwaito shi ba, a ƙarƙashin wannan fassara wannan aya ɗin, cewa akwai wani sahabi Uthman ibn Maz'un, lokacin da suka yi hijira daga Makka zuwa Madina. To ka san 'yan Madina suna tarban muhajirai har suna gogoriyo, da mutum ya zo daga Makka wannan ya kama, wannan ya kama, kowa yana sai ya kai shi gidansa, shi zai saukar da shi. Har ta kai sai da aka sa ƙa'ida, duk wanda ya zo sai an yi ƙuri'a. Idan mutane sun zo suna son su kai shi gida sai a yi ƙuri'a, duk wanda ya samu to sai a ban mashi. To shikenan sai wata mata cikin matan musulmai ta ce da aka yi ƙuri'a faɗara lana Ibn Maz'un, sai Usman ibn Maz'un sai ya faɗa cikin rabonmu, mu muka ci ƙuri'arsa, zai je gidanmu. To da ya sauka gidansu sai rashin lahiya ya kama shi yau da gobe. Ta ce sai muka yi jinyar shi, ashe ajali ne, sai Allah ya karɓe shi. To da Allah ya karɓi rayuwarsa, ta ce sai muka sa mai likafani muka naɗe shi, muka aika wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Usman bin Maz'un ya rasu. Manzon Allah ya shigo gidanmu, ya zo ya duba shi. To yana shigowa sai ita matar tana cewa alhamdulillah, na gode ma Allah, qad alimtu anna Allah qad akramak. Tana cewa ya kai Usman, na gode ma Allah, na san Allah ya girmama ka. Tana son ta yanke masa hukunci ya zama me? Ya zama dan aljanna. Sai manzon Allah ya ce mata wa ma adari wa ana rasulullah Ma yuf'alu bi. Sai ce mata ki ba wannan magana, ba aikin ki ba ne. Yace ni dai ina shaida cewa shi gwargwado mutumin kirki ne, yayi aikin alheri, amma wallahi ni ban sani ba, kin san ko ni manzo Allah ne, ma yuf'alu bi, ban san yadda za a yi da ni ba. Wannan ruwaya Bukhari kenan, kuma wadda shi kadai ya ruwaito ta, Muslim bai ruwaito ba. Sai aka samu wani lafazi kuma da ya ruwaito shi da kansa al-Imam al-Bukhari, sai ce wa ma adari ma yuf'alu bihi, ban san yadda za a yi da shi ba. Kaga ta farko tana nuna wane ne? Annabi ne bai san yadda za a yi da shi ba. To sai aka samu wata ruwaya kuma ta ce ban san yadda za a yi da shi Usman ibn Maz'un ba. To shine malamai suka ce to wannan ita ce mahfuza, waccan ta zama shazza. An fahimta ko? Saboda haka waccan tunda ita ce mahfuza za ta rinjaye wannan take shazza, don haka sai a ɗauka ita ce tafi ƙarfi. Wato annabi na cewa ne shi a matsayin shi na manzon Allah, shi kansa bai yanke hukunci ya za a yi da wannan sahabi, tunda Allah bai sanar da shi ba. An fahimta ko? Amma shi kan shi annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya sanar da shi matsayin shi. Allah ya sa mu dace. Don haka dai wannan hadisi yana karantar da mu ne cewa baya halatta mutum dan an gan shi yana da halin ƙwarai, yana ibada, yana kyautata aqida, kawai ka buga gaba ka ce ka tabbatar da wannan dan aljanna ne, ai wani kan dan aljanna ne. A'a, sai annabi, shi ma sai da wahayi. Dan shi ma akwai wanda aka sanar da shi ya bayyana, kamar irin khulafa'ur rashidun, Abubakar, Umar, Usman, Ali, kamar al'asharatul mubashsharuna bil janna, ya gaya muna ce ya gaya mu duniya cewa wani dan aljanna ne, wani dan aljanna ne. Amma duk wanda Allah bai sanar da shi ba, to yayi shiru, an bar shi, an ba ilimi zuwa ga Allah subhanahu wataala. Sai dai a kyautata mutum zato gwargwadon aikin da aka gani gare shi, ko a ji mutum tsoro idan an gan shi yana mugun aiki. Amma wani ya yanke ma wani hukuncin aljanna ko wuta, wannan san san sam aikin Allah ne, sai da wahayi. Allah ya sa mu dace. Wa ma adari ma yaf'alu bi wala bikum in attabi'u illa ma yuha ilai. Yace ka gaya musu ni ba abin da nake bi sai abin da aka yi min wahayi gare shi, abin da Allah ya sanar da ni in faɗa, wanda bai sanar da ni ba ba zai yi karambani ba. Wa ma ana illa nadhirun mubin, kuma ni ba kowa ba ne illa mai gargaɗi ne, mabayanin gargaɗi. Tunda annabi haka yake, kuma kowa ya shaida da nassin Qur'ani, shi manzo Allah ya kashi abin da aka yi mashi wahayi ya faɗa, abin da ba a yi mashi wahayi ba ba zai faɗa ba. To wanda ba a yi ma wahayin kwata-kwata fa, shi na ga ta cewa shi ba a ma yi mashi wahayi fa, to yana ya gaice ya zaɓi wane ya ce ya yahe mashi, bai da magana. Annabi da ake ma wahayi shi ma sai abin da aka yi mashi wahayi, kuma iya kashe ya wa'azi, amma bai iya zaɓo wani ya kai shi aljanna da ganin damar shi. Inda yana iyawa ai da ya kai Abu Ɗalib ko da su Abu Jahal ko da su Abu Lahab, wanda suna da alaka, amma bai da iko. Shi ma kansa yana ce ma 'yan uwan shi na jini, ku tambaye ni abin da kuka gani ina da shi na dukiya in baku, amma wallahi kowa ya neman makan shi aljanna. Haka ya ce ma Safiya, ya ce ya Safiya ammata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, salini ma shi'ti min mali fa inni la ughni anki min Allahi shay'a. Ya faɗi mata binta Rasulillah, salini ma shi'ti min mali fa inni la ughni anki min Allahi shay'a. Yace ya ke Safiya gwaggon manzon Allah, duk abin da kike so na dukiya ina da shi, ki tambaye ni in baki na dukiya, mallaka ta kenan ko, amma wallahi ki nemi makanki aljanna, ban iya kare miki komi wurin Allah. Gwaggon shi kenan. Sannan ya zo da ya shi Fadima wadda ya fi so cikin 'ya'yan gaba ɗaya, tafi kowa kama da shi da koyi da halayen shi, ya ce ki tashi ki neman makanki aljanna, wallahi wurin Allah ban iya kare ki da komai. Jama'a, shi da kansa gashi dai Ƙur'ani ya faɗa mu, ga aya muna tare da ita, ga hadisai ingantattu ya faɗi haka. Kai yanzu ka yarda wani ya ce ya gafarta maka? Ya mai shekawawa kenan. Go ya ce shi aka fa aka wani taron maulidi, wani zai ce duk taron ga ya gafarta ma kowa, ko mutum ya ce wai shi duk wanda ya gan shi dan aljanna ne. Ga annabi sallallahu alaihi wasallam wayan da suka gan shi, suka yi magana da shi, suka yi ma hada jiki da shi, amma duka ina wasu 'yan wuta ne. Gani kawai malam, haba shehu ka sake dubara, babu wanda ke da wannan dama.
In attabi'u illa ma yuha ilai wa ma ana illa nadhirun mubin. To da haka kai ma ka zama mai wa'azi kawai, ka tsaya nan, ka kira mutane ga alheri, kai musu fatan alheri, ka tsoratar da su daga shari, kai fatan su gane. Wanda ya gane, Allah ya shirye da shi, ba kai ba ne. Wanda ya ɓace, ka dai iyaka ƙoƙarin ka, baka da laifi. Iyakan mai wa'azi kenan, iyakan malam kenan, iyakan shehu kenan, iyakan waliyi kenan. Duk wanda ya wuce haka, to shi ma ya jawo maka shi abin da bai iyawa. Allah ya sa mu dace. Na'am.
قل أرأيتم إن كان من عند الله وكفرتم به وشهد شاهد من بني إسرائيل على مثله فآمن واستكبرتم إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Sannan Allah ya ce manzon sa kulka ce a ra'aitum, ku bani labari. Wannan ma wani usulubi ne. Yanzu ku saurara ku gani, ku duba ku gani, wayanda ba su imani ba ne ake magana da su haka. To wanda ma yayi imani ana son a gyara shi, ya fi cancanta a yi mai maraba da zuwa ko. Ara'aytum in kana min indillah, ku duba ku gani wannan saƙon ƙur'ani da na zo da shi yanzu in ya zan daga Allah ne, wa kafartum bihi, ku ko sai ku kafirce, kuka ki imani da shi. Wa shahida shahidun min bani Isra'ila, kuma aka samu wani malami mai shaida, masanin littafi cikin bani Isra'ila, wanda ya karanta littafin da ya riga ƙur'ani, a Taura ko Injil. Malami ne mun san shi. Sai ya zo ya ce ƙur'anin nan gaskiya ne, ni gashi na ce Allah ya aiko ni da shi, kuma ga malamin Attaura ya ce gaskiya ne, amma ku kun kafirce mashi. Ala mislihi, ya shaida da misalin ƙur'anin nan lalle gaskiya ne. Fa'amana, sai ya iman da ƙur'anin. Wastakbartum, ku kuma kuka yi girman kai, kuka kafirce ma ƙur'anin. Ku bani labari, da ni da ku waye cikin bata? Waye ke cikin bata? Waye bai da gaskiya? Shi dai gashi Allah ya aiko shi, ya yi me? Ya isar da saƙon. To su wayannan da ke karyatawa ba su da littafi a hannunsu wanda ya riga Ƙur'ani. Su ko Yahudu suna da littafi a Taura ko? Cikin Attauran kuma akwai abin da ke nuna cewa akwai Ƙur'ani zai zo, Annabi Muhammad zai zo da Ƙur'ani sallallahu alaihi wasallam. Ya ce to ku duba ku gani, shi wancan malami ya zo ya yadda, ku da ba ku da ilimi kun ce ba ku yadda ba. Yanzu da ni da ku wane da ke da matsala? Su ke da matsala. Kaga wannan ma usulubi ne na hankali wanda zai jawo hankalin su je su yi tunani. Wannan magana fa abin dubawa ce. Yanzu malam wane, malam wane, wata irin su Abdullahi dan Salam, domin su mutanen Makka da mutanen Madina suna da labarin akwai Yahudawa, musamman mutanen Madina suna tare da Yahudawa, suna da littafin Allah a Taura da suke karantawa. Cikin Attauran nan akwai labarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da Alkur'ani. Sai aka samu masu son gaskiyan malaman Yahudu sun zo sun ji Ƙur'ani kuma sun yarda da cewa lalle shine littafin da Allah ya sanar da cewa zai zo. Sai shine Allah ya ce to ka gaya musu, a ra'aytum in kana min indillah, ku duba ku gani yanzu in ya zan Qur'anin daga Allah ne, wa kafartum bihi, ku kuma kuka kafirce mashi, wa shahida shahidun min bani Isra'il, kuma wani mai shaida cikin mutanen Banu Isra'ila malamansu ya shaida da cewa Qur'ani gaskiya ne, ala mislihi, akan misalin Qur'anin, fa amana, sai imani, wastakbartum, ku kuma kuka yi girman kai. Me girman kai? Mutum ya ga gaskiya ya bijire mata. To ga shaida ta tabbata, sun ki yadda, kaga sun yi me kenan? Sun yi girman kai kenan. Sai ce inna Allaha la yahdi alqawma zalimin, lalle Allah bai shirye da azalumai. Wato a ra'aitum ɗin nan da ya tambaye su ba a kawo amsa ba. Ku duba ku gani, idan littafin nan daga wurin Allah ne ko kafirce masa, ga wani kuma da shaida wanda yake tabbatar da daga wurin Allah ne, sai ya yi imani har ya shigo musulunci, ko kuma kuka yi girman kai, to me matsayinku? An fahimta ko? Kamar yana cewa me matsayinku, sai aka shafe wannan, sai aka kawo abin da ke nuni gare shi, inna Allaha la yahdi alqawma zalimin. Kenan fa antum idan zalimun, Kenan ku kun zama azzalumai. Cikin ruwan sanyi an jefa musu kalmar mi? Zalunci aka sai sun duba sai su gane a lalle ko azzalumai suke. Tunda su ba su da ilimi, ga mai ilimi ya tabbatar, kuma abin nan ba su da yadda za su karyata shi, kuma suka ƙi yadda. Wanda ko ya ƙi gaskiya da gangan ya zama mi? Ya zama azzalumi. To maimakon a ce musu ku azzalumai ne, sai aka rufa, sai aka ce inna Allaha la yahdi alqawma zalimin. Shi ma wani usulubi ne na jan hankali, kada a hito hili nan take a ce musu azzalumai, sai aka faɗi hukuncin azzalumai don kada su su hau cikin siffar zalunci. Allah ƙara mana hikima wadda ƙur'ani ke karantar da mu. Sai Allah ya ce
وقال الذين كفروا للذين آمنوا لو كان خيرا ما سبقونا إليه إذ لم يهتدوا به فسيقولون هذا إفك قديم.
Girman kan nasu na ƙara bayyana. Allah ya ce wa qala allazina kafaru, kuma wa'annan da suka kafirta suka ce law kana khairan, suka ce lillazina amanu, ga wanda suka yi imani, suka kalli cikin mu'minai talakawa wanda ba su da galihu irin su Ammar da makamantansu, suka ce law kana khairan, inda wannan addini da annabi ya zo da shi gaskiya ne, alheri ne, ma sabaquna ilaihi, da irin suwa ne ba su riga mu gare shi ba. Alheri ya zo ga gari, talaka ya riga mai kuɗi, talaka ya riga mai mulki shiga, a ce wai alheri ne. Sai suna auna abin da cewa in alheri ne manya ya kamata su fara ganewa. An fahimta ko? Alhali ba san cewa menene ba, zaɓin Allah ne. Allah shi ke zaɓin wanda ya ga dama ya bashi imani. Ba kayan sayawa ne aka kawo ba, balle ku ce kuke da kuɗi, ku ya kamata ku fara mi, ku fara saye, ku ya kamata a fara tallata ma, in kun saye kun rage, talaka ya zo ya ci bashi ya shi ma ya saye, ko ba haka ba? Maganar imani rabo ne daga Allah. Saboda haka wannan aiki ne na hankali da suke yi, hankalinsu kun bai da kyau. Wa qala allazina kafaru lil ladzina amanu law kana khairan ma sabaquna ilai. Wai inda wannan addinin alheri ne, ai da ba su riga mu gare shi ba. Kuma har yanzu akwai masu irin wannan ra'ayin. Sunnan nan da Allah ya kawo, wannan ƙungiya da ta zo tana kiran mutane ga riko da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam da watsar da bid'a, wani sai kawai ya zo yana kallon suwa suwa yake ciki, musamman can da kenan lokacin da manya da yawa ba su shigo ba, ba su fahimta ba, sai ana kallon ai wane ne almajiri ne, wane ai talaka ne, wane ai ba masu kaza ba ne, ai ba wani mutumin da ke da wani abun kirki a hannunsu, duk talakawa ne. Wani haka yake kallo, tunda duk talakawa ne kenan ba alheri ba ne. Allahu akbar. Talakawa ko suka yi haƙuri, suka riƙe, suka yi ta riƙewa, yau wa ke ciki? Yau kowa ma na sai a ce yana ciki, kowa ma na son a ce yana ciki. To irin wannan rashin hankali ne ya kama wa'ancan suke kallon gaskiya suna auna ta da wanda ke cikinta. Inda alheri ne masu kuɗi ya kamata su fara wato ɗanɗanawa. Saboda haka sai Allah subhanahu wata'ala ya ce musu me suka ce law kana khairan ma sabaquna ilai. Sai Allah ya ce wa izlam yahtadu bihi, da yake ba su shirya suka fahimta ba, wa yaquluna, suna cewa hadha ifkun qadim, sai suna cewa wannan kage ne da dadde, sai suna ƙaryatawa, suna cewa ƙarya ce ba gaskiya ba ce. To wannan ɗabi'a ce ta waɗanda ba su da rabo daga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah shi kare mu. Na'am.
ومن قبل كتاب موسى إماما ورحمة وهذا كتاب مصدق لسانا عربيا لينذر الذين ظلموا وبشرى للمحسنين.
To akwai tambayoyi ko? To wannan jumla ta cikin Qur'ani malaman sunna sun juya ta zuwa ga wata kalma mai hikima da suke cewa law kana khairan ma sabaquna ilai. To malaman sunna sai suka ce duk wata ibada inda alheri ce da magabata za su riga mu, annabi da sahabban shi, sai suka ce law kana khairan la sabaquna ilaihi. Duk wani abin da zaka zo da shi na addini na ibada, ka ce wannan abin akwai romo, sai a ce to waye riga ka?
Cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. In ka ce a ai ba wanda yayi, kamar maulidi ko mutum ya zo ya ce ai maulidi akwai lada, in ka ce tuwon maulidi loma ba ta tsayawa cikin cikin ka, tana ta yawo, sai an gafarta maka. Sai a ce maka lauka na khairan la sabaquna ilaihi, inda maulidin na alheri ne da sahabbai za su riga mu. Ba san Annabi ba ne, sun yi san Annabi ai. Ba lada ba ce, sun yi san lada. To inda alheri ne la sabaquna ilaihi. Su ko kahirai suke cewa lauka na khairan ma sabaquna ilaihi. Allahu akbar. To Allah ya saka musu da alkhairi. To za mu tsaya na insha Allah saboda akwai tambayoyi. Barakallahu li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuhu. A kafin ansa tambayoyi, akwai gudunmuwa da ta shigo ta marayu. Akwai Alhaji Shehu Muhammad Dange ya ba da gudunmuwa kuɗi ₦20,000. Akwai wani bawan Allah ya ba da gudunmuwa kuɗi ₦500. Akwai wani bawan Allah ya ba da gudunmuwar turmi a tamfa ɗaya a tufatar da marainiya. A wannan shine abin da ya shigo, tare da ƙara tunatar da 'yan uwa wannan gidauniya tana nan tana jiran gudunmuwar da za a bayar insha Allahu. A ɓangaren tambayoyi, Allah shiga ta malam, a mai wannan tambaya mace ce, kuma ta yi tambaya kan mace cewa ina hukuncin macen da ke zagin mijinta, kuma tana iya ƙaryata shi ga magana ta ce ƙarya yake, kuma tana iya zagin ɗiya a gabansa. Allah shiga ta malam.
To Allah ya sauwaka. Wannan mata ai wannan fatawa kowa na ya ansawa, ko ba haka ba? Ko ita aka tambaya za ta ce bata kyauta ba. Ko ita aka tambaya, mace ta yi mi na farko zagin miji, zagi. To ai abinda Allah ya ce fasalihatu qanitatun, mata na ƙwarai masu da'a ne ga miji. Wadda ta zagi miji ta zama mai da'a? In ko bata zama mai da'a ba kenan bata zama saliha ba. Wannan yana daga cikin alamomin matan da ba na gari ba. Duk macen da ke zagin mijinta ba matar ƙwarai ba ce, kuma ta ƙaryata shi yana magana da cikin mutane ko a gabansa ce ƙarya ne, wannan ya nuna babu da'a, babu ladabi. Ko kuma ta zo tana zagin yara dan ɗaya ta ɓata mai rai, kai wani kai dan kaza kaza, dan kaza kaza, ubanka ya ci kaza. Wato kadai ta dawo ta maimaita abin ta saba yi na zagin shi kai tsaye, shine kuma take mai kinaya. To saboda haka wannan mummunan hali ne. Matar da ke cikin irin wannan hali tana fuskanta hushin Allah. Kaga dole mijin na cikin hushi da ita ko da yaushe. In ko yana cikin hushi da ita, Allah ma yana hushi da ita, mala'iku ma suna hushi da ita. Saboda haka muna fatan Allah ya shirye ta, ta daina irin wannan ɗabi'a, ta dawo cikin mata na ƙwarai wanda Allah ya ce qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah. Allah ya shirye da ita.
To tambaya ta gaba, ina hukuncin macen da ke ƙarin gashi? A tana iya sanya wani abu ga kanta har daga baya can ta yi tozo da ga ƙeya. Suna yi ma wannan abin suna attachment. To oh me maza suka yi da za a cuce su? To wai a cuci maza. Allah shiga ta mala, hukuncin ƙarin gashi.
To ƙarin gashi yana cikin kaba'ir zunub, manya-manyan zunubai ne. Hadisi ya zo hadisin Muawiya radiyallahu anhu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya tsine ma alwasilatu, la'ana Allahu alwasilata wal mustawsila. Allah ya tsine ma matan da ke ƙara gashi, su masu kitso.